Halin mutanen da da kullum zan tuno, domin na ƙaunar irin halinsu. Ɗabi'arsu kirkin nan da ba shi misaltuwa, wannan mutane sun ji daɗinsu. Halin zaman su na duniya sun kyautata, har sun ka koma nan ga wanda ya wosu. Halinsu kam zai burge du mai hankali, mai san ya koyi irin ɗabi'o'insu. Su dai mutane ne da sun kabu gaskiya, suka aikata haran da an ka kira su. Ba za ka san ƙarya a gunsu ba ko kaɗan, sai gaskiya ita ce abin zancensu. In sun kashe i, babu a'a ko kaɗan, ba su san batun yin yaudara a cikinsu. Ba ƙulla shari, babu su kan ‘yan uwa, su sai zumunci wanda nan aka san su. Ba su san batun aikin asha ko ƙanƙani, su sai karatu ga ibada gunsu. Kuma ga sanin girman batun ilimi ƙwarai, kullum wajen ilimi su kai ‘ya'yansu. ‘Ya'yansu mata ba su tallafa ko kaɗan, kunya ya walladabi su kan rufe kansu. Kuma masu mulki lokacin mulkin suke, ‘yan kasuwa su ko suna cinikinsu. Ba mai shiga na guda a wancan lokaci, komai su kan yi shi gwargwadon ikonsu. Kuma ba kuɗi a gare su mai tarin yawa, amma ƙana'a ta yawa a gare su. Kuma lokacin ba karuwai da gidan giya, in ma akwai to an yi babu saninsu. Kowa cikinsu yana da himma mai yawa, neman abinci halar su kai bakinsu. In sun ji an ce an yi baƙon malami ya zo a nan za su ƙara zamansu. Kirki wajen matansu ya wuce lasafi, ga dai aminci ga mutunci gunsu. In sun kaje ɗakinsu ba sa san fita, don ba su san kowa isan fuskarsu. Ba su san akwai wani ma a filin duniya, ba sa gadar kowa fa sai ta mijinsu. Ba dukiya ce su take zaunar da su, sai dai amana gaskiya halinsu. Kuma ba su yin yawo wajen aikin asha, don sun sani Allah yana dubansu. Aikinsu kullum sai su kyautawa miji, ba sa bari kowa ya ɓata mazansu. Kullum da safe miji a nan sa gai da shi, kuma babu tonawar asiri gunsu. Da za a shekara ba kuɗi ba sa faɗa, sai ‘yan dabaru kar a gane mijinsu. ‘Ya'yansu tarbiyya suke musu kowashe, ba sa faɗa balle su zazzage su. In sun kaje ɗakin miji ba.